Assalamu alaikum.
Alaikum salam mutumina. Ya garin?
Barkamu da haka gida.
Kwana biyu.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya sana'ar?
Lafiya wallahi, kwana biyu ina cewa ko laifi na mu kwana biyu ba ku shigo ba, kai ba mutum.
Wallahi nake ga ma gaba ki dai abubuwan ne sai a hankula nake ga ma.
Ya ƙoƙari ya aiki wallahi, yanayin da muke ciki dai sai a hankali wallahi.
Wallahi to ya rayuwar? Alhamdulillah, lafiya Allah.
Ya labari?
Noman ne wallahi. Allah nake ga ma. Yanzu ma labari na zo na baka. Ba ni shan da
Ke to shikenan. Kai.
Kuma har dindinta ma ina buƙata.
Allah kai.
Allah kuwa.
To ba na abu nan za ka bara gama gyara.
A ga wannan dan mai mummunar kama ya je gurin mama awar kuma wai da tsoro kan ya zauna a can gurin.
Sai mu taimaki Eh, zauna nan uwar marayu.
Uwar marayu.
Wato ko eh ya ko yake nan ba a so a sami.
Ai mutumi na ina gaya ma.
Kai ma ka je Allah
Wallahi ni na ta ma wani abu da muku kwana biyu.
Ai babu wani abu da
Ba labari, babu kai babu shi.
Shayi ka zubo mun shayin nan mutum ina
Ai ai nake ga ma gaba ki dai abubuwan sai a hankula nake ga ma.
Sallama wannan bawan Allah da
Zubo mun shayin nan.
Ka zuwa
Eh mana. A samun top guda ɗaya. Kar ka ɗaga shi da zafinsa za ka ban saboda ni.
Ai ina gaya ma mutumi na.
Yawa. Nawa ne kwai guda ɗaya?
Wai ₦100.
To a fasa mun guda biyu.
Ai nake ga ma mutumin naka ne sai a hankula.
Ai wallahi. To me nake faruwa shi?
Gaba ki ɗaya nake ga ma rayuwar ta su sai a hankula. Ka san yanzu iya nema janyo wa kansa ruwa.
Ruwa kuma da irin ruwa.
Yi mana.
Baya raba da rigima.
Abba, a cikin kwanaki nake ga ma wasu yara ɗan shi'a sun zo wai ko ya je ke neman su ya aure ɗaya. Yi mana.
Lalle mutum na bai da hankali.
To ka gani ai yasa nake ga ma iya so ya janyo kansa ruwa ne nake ga ma.
Gaskiya Ai abin na zama ne.
To ka gani.
Ai dole. Dan na ji ka ɗauko babbar magana.
Kai ka san uwar marayu yau ne ta dawo da hutunta.
Gabaki ɗaya abubuwan sai a hankula.
Ranar Juma'a.
Gabaki ɗaya Salmanu iya so ya janyo ma kansa ruwa ne.
Ai ya ma jawo.
Mutanen nan ina kai ina zuwa kace kana neman auren
Masu biski ma an sun kawo da Wallahi tallahi
Dan abin nan da nake tani. Daidai yake da ka je ka kama transformer ana ruwa da wuta.
Allah kuwa.
Ka gani to ai gara ma ka
Ni na ji ana cewa yau
Ya Salmanu ya yi wannan. Malam Garba ku kwana biyu ma na ji shiru.
Me yasa?
To dama shekaran jiya dama
Amma dai da yake ka san yanayin aiki idan na zo na zauna tun safe wani lokacin daren ma yi wala lokacin na je masa gida a buɗe.
Shekaran jiya ma da shekaran jiya dama mu haɗu da shi a hagun nasa nake cewa ina so mu haɗa da shi a nan.
To wala Allah wata zai zo idan kun yi da izini.
Za ta yi wa shi mun yi da shi dama zai
Ni ma sai na je gun uwar marayun nan.
Assalamu alaikum mana sanin.
Alaikum malam Ilim hai.
Malam Garba.
Haka ne.
Ya gari ya aiki?
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
Alhamdulillah wallahi.
Yanzu nan nake cewa mutumin ni ko laifi na uku ne kwana biyu ma Malam Garba ina makocinsa kwana biyu bai shigo.
Ni ma Salisu ya shigo kenan.
Wallahi ya shigo.
Ina so a ban shayi da biredin nan.
Okay, to insha Allah ba matsala. Abokina ga yi ma so magana sai yanzu.
Malam Garba kai ma ka shigo kenan.
Wallahi daman ka ce za mu haɗa gun Ilimi hai.
Dan wallahi Salmanu lokacin kamar mahaukaci yake.
Kai nake ga ma Abba ni ma fa na biya masu ne ba na daidai lokacin saboda akwai wata manufata da nake so na cimma.
Yadda ka san mahaukaci haka.
Ka san an ce duk dai har kai ga jikinsu kana wannan in sun tafi irin wannan harkar tattaki din ake ce masa ko to a hanya suna yin auren mutu'a nake ga ma yasa ni ma nake so na yi irin wannan abubuwan.
Kaga kuma na taɓa jin labari.
Ai daman tun lokacin na fuskanci kana da wata manufa alwa.
A manufata kenan nake ga ma a daidai wannan lokacin.
Kaga akwai lokacin da na taɓa jin labari wata rana je ni islamiyyar wannan malamin nan ustazin yake bani labari ake faɗar abun.
Nake gama ai daidai lokacin da nake gama yasa na dage masa akan wannan abubuwan da nake so na cimma manufata nake gama.
Gaskiya ne.
To yi mana.
To shikenan Allah ya kiyaye, na
Na je ka san na je har gidan
Ai dage nan da na kai ko da san zuwa kira mu ko
Eh mana ka san na je har gidan nake gama amma saboda mugun taurin kansu yanda ka san jakuna haka suke nake gama tsaba taurin kai sun ki banda ma nake gama na gana da yarinya.
Allah ya kyauta. Yanzu dai zan so in ga Salmanu ko da in tattauna da shi akan wannan matsala.
Gaskiya ne gaskiya Salmanu to ai
Ya kamata na Alaikum salam.
Salamu alaikum. Malam Ila. Na manta ba sai na dawo daga gona.
Zan iya shigowa ne
To shikenan ba matsala ba matsala na gode.
To malama ta sha.
Yawa.
Kai matsalar wani lokacin kana so ka dinga dan kawo mana matsala ba ma zan zama da dan sholisho fa mu fa. Ko yawwa ko gaban yawwa shine labari. In ba haka ba za mu yi ma zara ba za mu kore ka daga area nan ba ka ƙara shigo mana. In ba haka ba mu yi ma aiki kuma yanzu ma an ka Musa ma za mu iya ma. Muhammad koya kake gani? Eh.
Ya wallahi leda duniya ce. Ah.
Eh, wannan masan da kake sha ba ka ji yana ma komai ne?
Wallahi masta duniya ne nake gayawa.
Ba wai me yake damun ka ne?
Baba.
Baba.
Abokina.
Eh.
Me yake damun ka ne? Kwana biyu na ji shiru da kai.
Baba, ka bari kawai, ai na yi gabo ne yayi yasa.
Baba, gamo, wani irin gamo kai?
Kwanakin baya ne baba, ina ma bayani na gama na je wani guri na ɗan jangul ɗina, ina ɗan shan sigari ta kawai. Sai na ga wata yarinya wai ta zo wucewa ne a layin. Sai na je in tare ta. Ma na dai ganta dai da wani baƙaƙen kaya. Wai ko ƴan shi'a ce dai ban sani ba, to ni kuma gaskiya na ji ina son ta ne.
Baba, 'yar shi'a kuma? Wallahi zan baka shawara, kar ka yaudari kanka. A wannan halin naka yadda kake, babu yadda za a yi 'yan shi'a su baka 'yarsu, ina ma ka ga tarbiyyar da za ka je ka nemi 'yarsu.
Baba, ni ma dai haka na gani.
Yawa ka mantar da ita.
Amma kuma wai tana mun wani bayani ma wai a wannan halin nawa kuma gashi dai ba tarbiyya, kuma dai gashi wai ina shan sigari ma a lokacin wai. Amma normal ne, na nuna mata in dai hakan ne zan ajiye. Baba, ya kake gani?
Ka rabu da maganar ta kawai, ka ɗau masta, ko kai wuta, ka ji ka kawai normal da kai, amma za ka ɓata lokacinka ne banza.
Kenan baba. Na ɗau wannan shawarar taka.
Na fi ganin haka.
Wannan ba ta ma aiki ko ban mandulan nan guda ɗaya mana.
Aralla masa.
Dan yi refresh.
Na.
Dan ban kista ta.
Baba, barka da shigowa.
Kenan.
Ga dula nan. Ya baka kawai ka ji ka normal. Amma ka zo ka
Ɗan kunna ta.
Aikin.
Ban dan jabi ni ma kan na bashi.
Baba, wannan ɗan jabi ne ko ya ake ko?
Eh.
Masa kana dula can aka jima aka ji duk shafin su ma.
Yawwa.
Yake nan baba, godiya nake, godiya nake.
Ba wani abu, ba
Allah ya tandalan umma.
Wata sitan ne.
Wallahi babu ya ita kenan dama dula Za
ne. Kenan. Duka ina yawa za kuma.
Yawa, to ina sauri zan ɗan fita, ina zuwa.
Ba hawa sai ka dawo.
Amma kakka ba ɗan sholishin nan fa in na baka fa.
A dama
A ina, a ba ma fasin da dan yi.
Ungo.
Hello ƙawata, kina ina ne? Ba dole ki ji ni a cikin damuwa ba, yanzu dai kina ina tukunna? Ni ina cikin makaranta. Dan Allah ina so mu yi wata magana ne, kina ina ne? To shikenan, in kin fito ki biyo ta nan, da Allah za mu yi wata magana mai muhimmanci. A cikin makaranta nake, ina ta gefen masallaci. Ok, to ba damuwa, sai kin shigo. To shikenan, sai an jima.
Ya garin?
Alhamdulillah.
Kwana biyu. Na ji ka shiru.
Wallahi ka taso daga gun sana'ar kenan.
Wallahi Allah ya nufa. Na taso, za mu ɗan je a ɗan kintsa gida kuma sai a san yadda za a yi.
Gaskiya ya kamata dai, ka san yanzu abubuwan sai a hankula wallahi.
buga buga ne Wallahi.
Dan kuma fa kuna da 'yan sana'a ne. Kaga yanzu a wannan Allah abin da ake ciki, idan mutum ba da sana'a wannan halin da ake ciki, abubuwan sai To ya za a yi nake?
abin ne sai ina lillahi wa inna ilaihi. Ya labarin mutumiyar?
A kai mutumin nake gama kwanaki nake gama na biyo ta wani layi kawai mai wani mai mashin ya ɗauko ni. Kawai sai muka haɗu da ita, na ce sauke ni nake gama.
Ka taho kenan.
Eh mana, na taho nake gama.
An karu.
Mun karu nake gama, amma nayi nayi da ita nake gama mutumi na ta bani haɗin kai ma a ce na an yi abubuwa taƙi.
To me matsala?
Ka san su wannan 'yan bakar aƙida ne fa, kawai dan dai ina da abubuwan da yake so na cimma muradi na ne, ka gane? Yasa nake so abubuwan masu ɗan saito, amma ta dage wai sai na je gidansu na samu mahaifanta.
Na yi menene, na yi menene, amma duk abubuwan na nuna mata ba matsala. Ta mu har kwatancen gidansu, komai da komai.
Ai abu ya zo hannun sauƙi. Bai ta kwatanta ma gidan ba?
Har gidansu.
To ai haka ne, kafa da kafa zaka je gidan.
To ai yanzu kai za ka raka ni, sai mu je mu sami, tun da yanzu ka taso da kun sana'a ai mana.
Gidan kenan?
Mu samu mahaifanta yanzu, ka gani da yake ba ni ba dan shi'a ba ne, za su ke mun ɗaukan wasu abubuwa.
Ai su Mutanen nan ne akwai magana a bakin su. Da hujja za su same ka su ragargaje ka, kuma ka zo maka gaba ɗaya duk tunanin kai ka koma jahili.
To ai matsalar kenan, ka ji su da suke ɗarme mutane ta wannan ɓangaren.
To amma dai babu matsala insha Allah.
Kuma matansu ka san ma abin da yake ban tsoro?
Eh.
Matansu ba sa aurar da matansu ba in ba ya su ya su ba.
To kuma kai ka san hakan ne ka fara wannan ganganci?
To ai ni na kamu da santa ne, ya zan yi?
To babu matsala, yanzu dai ƙoƙarin da zan ma guda ɗaya. In Allah ya da ni zan yi ƙoƙari in raka ko ita mu haɗu da ita ko kuma dai mu je mu gurin iyayenta, in Allah ya da za mu iya ƙoƙarin mu.
Alhamdulillah.
Yau sai dai kuma a dage da addu'a.
A dole. Yanzu kawai yanzu ya to ya za a yanzu za mu wuce ko kuma dai insha Allah.
Yauwa, a dage da Eh, to yanzu dai to ma dai.
Ba damuwa, kawai mu wuce. Ni ma dama wannan kayan ne na je na dan yi wasu abubuwa ina so da in kai, amma yanzu kawai idan mun je mun dawo sai a yi abubuwa.
Ba matsala.
Insha Allah.
Ba matsala. Ta ina za mu bi yanzu? Ta nan za mu bi ko ta nan ko ta nan?
Za mu to ai ka san unguwar da yake ba nisa ne da ita ba ma daga nan.
In haka ne to mu bi ta nan.
To ba damuwa.
Sai ka in na je na ba da cefane daga nan kawai yin
To yanzu dai ba wannan ba ƙawata, kin tabbatar aikin shi yana yi?
Na tabbata aikinsa yana yi, dan na taɓa domin raka wata ƙawata. Sunan malamin ma Malam Labo.
To yanzu ya za a yi? Ya kike ganin za a yi ƙawata? Ki nemo min mafita.
Mafita ɗaya ce nan, ki shirya mu tafi. Zan raka ki.
To gaskiya zan shirya. Ta so nake a raba Salmanu da wata soyayyar wata ƴa mace in ba ni ba, kwata-kwata a raba alakarsa da wannan 'yan shi'a.
To yanzu dai ki shirya. Kin ga cefane na iyo umma, sai dan adaidaita na baya kai mata, yanzu bari in je gida. Za mu yi waya.
To shikenan ƙawata, suna jiran ki, dan Allah ki zo a kan lokaci kin ji?
To shikenan, babu damuwa ƙawata.
Wallahi ko isasshen bacci ba na samu in yi.
To shikenan ƙawata, babu damuwa.
To shikenan, nagode. In raka ki? To ƙawata, yanzu dai sai mun
Ni ƙawata, ya labarin mutumin nan? Labarin sa dai.
Wata tsoro yake ba.
To abin ya dole ya bani tsoro ƙawata. Kina ga Salmanu yanzu ni zan zaci zai mun irin wannan abu. A'a, ko ni ƙawata ban yi zaton zai mun wannan.
To gashi yayi. Wallahi kwata
Babu daɗi al'amarin
Ke gama abubuwan su sai a hankali.
Al'amarin mutanen.
Alhamdulillah, ka ganta nan mata taho.
Ita ce wacce?
Ita ce.
To bari ta ƙarasa. Wallahi ai al'amarin mutanen.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Malama.
Ranke daɗe.
An wuni lafiya.
Barka da ya aiki.
Ya Allah.
Zancen ki muke yanzun nan kuma gidanku muka nufa. Kuma ya Allah ya sa ga mu ga ki mun zo mun tadda ke a hanya. Duk da dai na riga na sani ku ba girman ku ba ne a tsaye da ku a hanya.
Gaskiya dai kam.
To da farkon dai da fatan za a mana afuwa. Na tsaye da ke da muka tare a hanya.
Ba matsala.
Sai kuma ɗan ƙarin bayani da muka zo da shi wanda muke so mu ɗan tattauna da ke.
Ba matsala. Eh.
Kuma na ganki da tuta, ina zuwa haka?
Kamar Zan je muzahara.
Muzahara kuma? Me muzahara kuma?
Muzahara wata hanya ce ta isar da saƙon addini ga al'umma.
Sai Allah. Al'amarin dai haka yake.
Gaskiya ne.
Amma ni dai ban ma taɓa jin wannan kalmar ba sai yau. To yanzu dai ba wannan ba. Abin da muke so mu ji, mun taho ne zuwa gidanku zuwa mahaifinki domin abokina bani labari kan cewa kin nuna cewa za a zo gidanku a samu mahaifinki kafin magana da ke. Wanda kuma tabbas haka ne, cikar addini shine ka je ka samu mahaifi ka isar da saƙo a gare shi, idan ya aminta ka nemi auren 'yarsa. Duk da dai an yi miki laifi, ki yi haƙuri.
Ba matsala, ba komai. Yanzu ma sauri nake yi, zan je ni za mu tafi hidimomin addini.
Masha Allah, masha Allah. Hakan mun gode da jin wannan kalamai naki da kika dan fuskantar da mu wasu abubuwan da ba fuskanta ba. Yasa tun a baya na so wannan tsayuwar da muka yi da ke, da kin amince min, da yanzu kin ga da ni da ke za mu je mu tafi, kin gayyace ni kenan mun tafi. Haka har na fuskanci wasu abubuwan da ban fuskanta ba.
Insha Allah ba matsala.
To babu damuwa, yanzu mun gode, sai mun sake haɗuwa.
To shikenan.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Kai, abokina.
Dar mutumina, yarinyar fitacciya ce da ke gawa.
Dar.
Kin san mene? Na manta ma baki wani labari ba.
Labarin me kenan?
Ranar muna taho kawai sai wani mutumin ku ya tsire ni a hanya. Ya ce wai yana so na.
Wani irin mutumin mu kenan?
Wanda ba ɗan shi'a ba mana.
Ka ce har suna kuke ba mu ma.
Ai ba suna ba ne, ai haka ne, kin ga da bambanci tunda shi ba shi'a yake ba. Kuma ke ma ba shi'a ba kike. Kin ga ai mutumin ku kenan.
Ni fa matsala ta da ku kenan, wannan zazzafa aƙidar taku ta yi yawa. Wata kan har da wani bambanci, ni ina dukkan mu duk musulmai ne nan gaba ɗayan mu.
Duk musulmai ne mana, amma kuma ai da bambancin aƙida.
To da fatan dai kin bashi lambar waya.
A'a, ni ban bashi namba na ba.
Saboda mene?
Na ce mishi dai akan ya je shi gidan mahaifina ya samu mahaifina ya fara mishi magana, sai tukunna ko da a ce zai fara zuwa wurina. Saboda kin ga ba tarbiyya ba ne a ce ina tafiya akan hanya kamar wata wanda ba sista ba, namiji ya tsare ni a hanya ya ce yana so na.
Ikon Allah.
Kuma na biye shi.
Mu ko inda mu ne nan. Ya tare mu wallahi zan ɗauki namba in bashi, kin gani nan. Mu ba ka muke, mun ba ruwan mu da wani ku aƙida ku ni matsala tare ita kenan. Ku ce wannan, ku ce wannan.
Ai ba haka ba ne, to kin ga ba aji kenan. Kuma a addinance ma ai ba haka ake yi ba.
Ku nan wani aji yanzu wannan shine aji?
Kuma a addinance ai.
To addini da kika ce, to Allah ya ganar da mu hanya mafi daidai.
Amin. To ƙawata shikenan, ban tashi dama zan je gida in shirya in tafi Fudiya ne. In ce ba in zo ni kafin in tafi in zo in ga yanayin jikin naki, kuma na ga da sauƙi masha Allah.
Gaskiya kam da sauƙi, na gode, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya tsare.
Gaskiya, sai anjima.
Amin amin, na gode. Kada su umma.
Za su je da kyau.
Allah ya ƙara zumunci.
Wallahi.
Saboda haka daga Allah yake, kuma wajen Allah zai koma. A wannan tafiya daga Allah zuwa ga Allah, wato an fito daga Allah za a koma gare shi. Ya tambaye mu Ya ce ba ni ne Ubangijinku ba?
Malam Bakar.
Malam Salman.
Muka ce
Ya lamura, ya ƙoƙari?
Wallahi gari ya kwana.
Wallahi lafiya lau, kana nan kana.
Kowane ya yi ikirari da tauhidi a wannan lokaci.
Gaskiya ne. Wannan jawabin kuma fa.
A wannan lokaci ba a sami wanda ya yi butulci ba.
Ya gaskiya ai ina yawan Wannan jawabin ai. Akwai batun da na fi so na yi na zo maka da shi dan akwai
Kowa ya yi ikirari da tauhidi cewa Allah ne ubangijinsa, kuma ya ɗauki alƙawari
Akwai ni har yanzu dai da ba ta ma gaya
cewa in aka kawo shi doron ƙasa to ba zai bauta wa kowa ba sai Allah.
muna zaune a shagon Muna hira kawai suka zo siyayya su biyu. To kawai ni a Ɗaya daga cikin su dai ta ɗan burge ni, ta shiga raina, na ji ina son ta.
Zai riƙe wannan amana.
To na bibiye ta akan
Sannan aka zo wannan marhala ta biyu ta rayuwar doron ƙasa,
su lalle sai dai a zo a samu wannan ba neman izinin
Wannan haka ne.
wadda Allah cikin ikonsa bai shirya cewa duk gaba ɗaya za mu zo ba.
Haka ne.
Da ya so yana iya yin haka.
In dai kana so a ƙa'idar yadda addini zo da shi.
Da ya so Kamar yadda ya tara mu
na Alƙur'ani. To dole ne in zaka kula mace dole sai ka je
ya ɗauki alƙawarin mu, yana iya mana jikuna kuma gaba ɗaya.
ko Idan suka ce ba mata ba, ka ci to kana son ta ne, shine sai a baka dama ka je ka nemi yardar ta. Idan ta yarda ta amince da kai, to shine sai a kai ga zuwa ga manya. Saboda kaga ba
amma sai shi ne cewa za mu zo ne daga lokaci
su za su zauna maka da ita ba, wasu za su su za ka zauna ba da ita za ka zauna.
Adam da Hawwa kawai
Kaga dan haka dole su mai kuma bayan haka da sharaɗi, saboda na sha ji a jawaban jagora yana magana musamman ma mu a wanda muke bin sa.
su mutane suna
Kuma wannan na ji a bakin Imam Jafar Sadiq yana cewa duk wanda ya kasance yana tare da mu ba zai yi riko da igiyar da ba ta ba, domin shine yasa saboda ka san ce kunu kunu zanen
na mala'ika ba akan
ku zama mana kwalliya gare mu, kar ku zama mana datti.
Gaskiya ne.
Mu gaskiya zance shine
shi kawai Allah yana halittarsa ne.
Kasancewa saboda na taɓa samun zanka wani tarihi wani suna zaune haka irin haka kullum yana samun iya zuwa har ya samu
Mala'iku ba su mutuwa sai ranar da Allah ya so ɗaukar
rayuwa sai ya ce akar makalla ina gaita ka gidan ɗaurin
sannan zai ɗauki ran kowa har da mana har da mana mala'ikan mutuwa.
mala'iku. Sai ya ce to aure za a yi ce Sai ya ce mu ne ko su ne? Ya ce a Batijjani ne.
don an ce mala'ikan mutuwa.
Sai ya ce da muna ɗaukar shi baka tare da
Allah ta'ala zai tambaye shi zai ɗauko ran kowa ya kowa sai ce ka duba dai ko akwai wani ce
sai ya ga lokaci guda yawa sai ya ga
Idan na fahimta kenan ku ba kwa ba wani wanda ba ɗan aƙidar ku ba kenan, sai mutum ya zama na cewa ya fahimci aƙidar ku.
ba kowa
Ka fahimta shi ka gane a duk lokacin da kamar kai yanzu ba musulmi ba ne, amma kaga tunda ni musulmi ne ka musulmi ne, kaga ba zan yi ka ɗauki yarka ka biyo wanda ba musulunci.
wani kururuwa da ce mutane na da rai da shi ma zai mutu. Sannan sai Allah ya ɗauki ransa. Shi wakilta yana ɗaukar rayuka yanzu kuma shi kuma ba wakilin da zai ɗauki ransa.
To mu a gunmu saboda tarbiyyar da muka bayar mu saboda me Allah ya faɗa a Alƙur'ani inda yake cewa ka tsiratar da kanka da iyalanka da kowa naka je daga wuta ko.
Saboda haka sai Allah ya ce masa mutu. Sai ya mutu kawai.
To kaga daidai yake da a ce ma ga abin da annabi ya ce in kai shine tsiranka, sai kuma ya zama na ka bi ka yi shi ka aikata shi aikata kuma yaronka yarinyarka ko ɗanka ko yarka sai suka taso a nan tarbiyyar, kaga rusa tarbiyya ne, rusawa ne, rusa jari ne.
Sannan ya zama ba kowa ba mai rai sam man da Allah ta'ala. Sannan Allah ya so ta da rayuka. Sannan ya tada na mala'ikan da ke hura Hura ƙaho.
Ka ɗauki yarka ka bata wanda ma ya jahilci abin da kake.
Ce shi da hurawa. Ana tada rayuka.
Kaga kamar To kaga to alhamdulillah, kaga dole ba zai za ka ga ba za
To wannan marhala wadda Allah ta'ala shirya ta muna zuwa ne daidai da daidai kowane da lokacin da ya kawo.
Haka ne magana da shi ma Malam Jafar ya min kenan lokacin da na je na same shi a shagon fa don a lokacin da ya fara zuwa min da Usman ma ni raina ba shi ma cikin fushi ma da faɗa maka rabu da shi a wajen saboda bai tsaya min bayani irin yadda kai nan na fahimta ba.
Mun baka da wata dama illa guda ɗaya. Ba za ka zo ne ka dawo ba. In ka zo ka ganka a raye
Shine ai ka gane ai ka san yanayin mutane
A yanzu na fahimta kan
kana jiran
kowa da yanayin fahimtarsa.
ka san dama ni gaskiya ina da sha'awar in ga cewa saboda yana yawan bibiyar jawaban jagoran kuma ina fahimtar wasu abubuwa din jifa-jifa.
ficewa daga wannan marhala ne ta hanyar mutuwa. A ran da ka mutu shikenan ka wuce wannan marhala.
Shi yasa nake dan ta'ammali da kuma yasa kaga ko da yaushe ma ni na fi kasan karkatuwa zuwa gare saboda ina so na fahimci yadda al'amarin yake.
Saboda haka duk da cewa gaba ɗaya akwai ranar da akwai lokacin da Adam babanmu ya zo, akwai kuma lokacin da za a yi
Na san
Alhamdulillah wannan
kowa ya mutu.
ana yawan yin ƙage-ƙage zuwa a kan ku cewa ai kuna abu kaza, kuna mutu'a, kuna neman ma kuna canze-canzen mata, kuna kaza, kuna zagin sahabbai.
Wannan muka ɗauke wannan gaba ɗaya sai mu ce shine marhalan zaman ɗan adam a doron ƙasa. Amma
Musamman ma an fi yi muku ƙazafi akan zagin sahabban nan da kuma yin mutu'a ɗin nan.
kowanne mu ɗaya a matsayin kowa akwai lokacin da ya zo, akwai lokacin da ya wuce.
To kaga shi yasa nake ɗan bibiya in fahimci. Idan na tabbatar da cewa abin da ake faɗa haka ne, to kaga sai in canza akala.
Saboda kan kana raye na kan lokacin ke.
To haka ne kamar yadda ka faɗa, amma yanzu kamar yadda muke tare da kai sai ya kasance a ce kai malami ne na makaranta, kana da ɗalibai.
In da kamar yadda da can duniya ta daɗe ba ka nan.
Kenan kana ina jin ka kuma.
To kamar in ya kasance aka ce ka ce kana son ta, ka je ka same ta ko kuma ka nemi iyayenta, a yanzu da kai magana kana son wannan harkar.
Mutane na samun lada kamar
To ka gane idan za ka yi harkar ya kamata a ce ka fara.
Ya salamu, wannan kuma fa me ya same shi?
Kuma kai lafiya ko me ya same ka? Ko ba ka lafiya ne? Wannan abu da yake. Allah, kana jin shi ka san abu da yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lafiya kuwa?
Yanzu ka gan shi da Allah, mutum ya mutum.
Wallahi tallahi.
Ya ɓata rayuwarsa.
Kana nema ka ɓata rayuwarka kana matashi. Me kai ka shaye-shaye? Ka shaye-shaye. Eh? Ya sunan ka ma tukunna dai a taƙaice?
Eh baba, na kwaɗa kuwan ne.
Suna tambaya.
Eh a'a, yanzu ya sunanka? A ina kake?
Sunana Usi.
Usi.
To Malam Usi. Amma me kai ka shaye-shaye kana matashi kana nema ka ɓata rayuwarka cikin shaye-shaye? Eh?
Eh?
Me kai ka shaye-shaye? Yanzu ka dubi yadda ka nema ka ɓata rayuwarka kana matashi. Wanda kamata yanzu a ce a ganka a kasuwa ko gona ka tafi nema. Amma yanzu jibi yadda ka zo kana nema ka ɓata rayuwarka a shaye-shaye.
Wallahi kai ma dai ka faɗa masa. Kai da me yasa kai ga wannan yanayi?
Yanzu tukunna ba wannan ba dai, samu ka ɗan ƙara gyara zaman ka sai ka yi mana bayani. Yanzu jibi duk yadda kake ta wannan.
To insha Allah Yayi haka.
Samu guri zauna. Yi mana bayani menene dalilin da ya sa ka haka?
Baba, wata yarinya ce kawai ta sani a wani abu ne, ta sa ni kawai ina ta tunani ne. Wallahi kawai wata ce wai ta zo wuciya na ganta a area, nake tambaye ta wai me yake faruwa ne. Naga ina son ta ne kawai. To wai ta ce wai ba ta so ni ba wai.
To shine kawai dan ba za ta so ka ba sai ka jefa kanka cikin shaye-shaye da maye?
Ba aka ba ne ba nake gani ko? Yanzu ka ta mutum kace kana son wai tana tunanin wai ta wai shi'a ce, wai ba ta so ni ba.
Yar shi'a?
Wai shi.
A ina zuwa, tsaya.
Malam Salawan, wannan matsalar ku iri ɗaya ce.
Nema abin da na gani kenan ai.
Kai ma?
To ni ma ai ka gani nan akwai wata yarinya shi'a da na gani, ni ma na ji ina santa. Shine ma dalilin da ya kawo ni wajen wannan muke magana.
Yi wannan waye?
Muke magana haka. Shi ma dan shi'an ne. Shi yasa ai ni ma na a to ai wannan ai tamu ta zo ɗaya, kamata yin bayani amma ba kamata ya kaje ka dinga sa kanka a shaye-shaye ba.
To ai ni ma abin da zan ce, ba ga shi ba shaye-shaye ba, zuwa yake neman shawara. Amma kai kana ka sha abin da zai fitar da kai daga hayyacinka ka cutar da rayuwarka.
Wai abin ne. Nan Caji ne ai, caji ne.
To ai cajin ba
To yanzu dai wannan dai ba. Malam Bakir, bari na tashi na je, ka gana ta kira na a waya a kasuwa. Zan je zan dan sallami mutane. Yanzu kai Malam Usi, shawarar da zan baka shine ka daina wannan shaye-shayen, ka ajiye shaye gefe, ka tsaya ka fuskanci rayuwarka.
To ai matsalar mu dai ce ban san sunanka ba kuma ai.
Domin ka gyara rayuwarka. Ni suna na Salmanu.
To Salmanu, zan neme ka ko a gaba ne.
Yau to shikenan ba matsala, amma dai bai kamata dai ka dinga wannan shaye-shayen ka sa rayuwarka a cikin matsala ba.
Sai mu je.
Insha Allah.
Shikenan Malam Bakir, sai an jima.
Na gode malam. Malam Usi, ka ci abinci?
Abinci?
Eh.
A na yi caji ba sai na ci abinci ba ai.
A'a, ai wannan ne saboda ka san za mu sa za mu kana da kuma iya da kyau daga nan fara taimakon ka.
To shikenan dai. Shiga gida ka fito ko?
To shi kenan insha Allah bayan bayan gidan.
Aha. Kuma ban jira fito ba kan naje kwaso mun kwala.
Dalila Marudu, ba ni labarin wacce za ta rako kawar nan tata.
Ranan zuwa da siririyar yarinya za ka ganta da bulle, za ta zo ta baka labarin wani saurayi. Na tafi.
Je ka abunka, kai dan kundalo, zo nan. Wata ta ta oh. Ni ba na son wasa. A je duka a gama aikin nan. Me haka? Duk wannan bacin lokacin na me ne?